Bismillahir Rahmanir Rahim. Saɓanin tunani, kashi na biyu. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Ta faɗa hawaye na gangarowa a idanunta. Kwartin 'yan sanda ta ja ta suka fice. Shi ma inspector ya miƙe tsaye ya bar ofishin. Ya fito ya tara wata 'yar hayaniya tana tashi tsakanin 'yan sandan da suke wajen da wasu mutane. Suna ganin sa suka sara masa. Me yake faruwa a nan? Yallaɓai, iyayen Fatima ne suka matsa akan suna son ganinta. Mun ce ba zai yi su ganta ba saboda laifinta babba ne. Ya dafe kansa yana kallon dattijan da suke cikin tashin hankali. Sajan Laure, taho da Fatima. Ya faɗa yana duba agogon da ke ɗaure a hannunsa. Ku basu su gansu na minti 5. Oke sa. Suka amsa suna sara masa. Daga haka ya fice a ofishin suna masa godiya. Sajan Laure ta shigo da Fatima inda yayi Usman yake tsaye. Sai umman Usman da mahaifin Usman, sai Abba babanta da mahaifiyarta a gefe. Wani irin kuka ne ya taso mata. Kokari take ta danne amma ta kasa. Jikin ummanta ta faɗa tana wani irin kuka mai tsima zuciya. Rasa bakin da umman za ta rarrashe ta ta yi, ita ma ta fashe da kukan. Abba ne ya ƙarfin halin faɗin, "Dan Allah ku daina kukan nan, tunda ba abin da ya kama kenan ba." Fatima, ya kira sunanta bayan ta saki umman tana duban inda mahaifinta yake. Cikin murya kuka ta soma magana. Na sani Abba, ku iyayena ne. Kun san abin da zan aikata, wallahi ba ni na kashe shi ba. Ina kwance a ɗaki bacci ya kwashe ni bayan na gama girki. Na farka, ina zama na ji amai ya taso min, shine na miƙe na shiga bayi. Bayan fitowa ta na ji ƙarar TV, na san ba ni na barta a kunne ba. Shine na ƙara so falo, ina zuwa na iske Ahmad kwance cikin jini. A lokacin na yi matuƙar gigi cewa, shine ne kansa a guje ina tattaɓa shi na ga baya motsi. Sai na cire wuƙar da ke jikinsa wacce na ga an soka masa akan setin zuciyarsa. Umma, Abba, Yaya, kun sani ba zan aikata ba. Dan Allah kada ku bari a cutar da ni, dan Allah. Juyawa ta ga yaya Usman. Na san ko da a ce ba za ku fahimce ni ba, na san kai ka fi kowa sani na, saboda ka san me zan yi da kuma me zan aikata a cikin rayuwata. Yaya, kada ka bari su hukunta ni akan abin da ban aikata ba. Su Umma ba za su sa baki ba saboda su ma kallon ni na aikata suke yi akan cikan muradina. Muradin da na daɗe da kashe shi ko dan yaron da yake ciki na. Faɗawa jikin Usman tai tana sake rushewa da sabon kuka. Ta ma kankame shi. Ban aikata ba. Yaya na, ka taimake ni, ka ɗaukan min lauya ya bi min haƙina. Sun ce kotu za su kai mu saboda sun tanaji hujjoji masu yawa. Kuka da ya ci ƙarfinta, ta kasa motsa labbanta sai hawa yake bin kuccinta. Tana wani irin ajiyar zuciya, fuskar ta cakuɗe da majina da hawaye. Sassauta runguma da ta yi masa ta yi, ta janye daga jikinsa. Ta tsugunna ƙasa saboda yadda take jin jikinta ba za ta iya tsayawa ba. Sunan Fatima Abban Usman ya kira, wacce take tsugunna a gabansu. Bata iya amsawa ba, sai dai ta rage sautin kukan, wanda ya rage sai ajiyar zuciya take saukewa akai-akai. Hakika Ubangiji yana jarabtar bayansa ta fuskokin da ba su yi tsammani ba. Haka mutum ba shi da tsimi bare dabara kau da kaddara da Ubangiji ya shimfiɗa masa akan duk wata hanya ta tafiyarka. Dole ka ba abin da Allah ya tsaro maka cikin rayuwarka. Ba mu ke da ikon tsarawa kanmu rayuwar da muke so mu yi ba. Ubangiji shine yake da wannan ikon. Idan muna shirya wani abu a cikin rayuwarmu, tabbas shirme ne wannan, domin shirin Ubangiji shine tabbatacce. Ba mu da ikon da za mu ce su ƙyale ke ba ke kika aikata ba, dan ba mu da hujjojin da za mu kare ki. Hakan yasa dole mu bi yadda abin ya zo. Amma ki sani, matuƙar ba ke kika kashe shi ba, Ubangiji maji roƙon bawansa ne, baya barin zalunci, baya barin wani da haƙƙin wani. Zai samar mana da mafita, dan shi tsanani da kike ganin sa tafe yake da sauƙi mai tsananin sauƙi. Sai dai me? Sai an jure an yi addu'a tuƙuru, kuma an amshi kaddara da hannu biyu. Ubangiji ya san da lamarinki, zai duba ki. Ki dage da yawan ambaton kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Insha Allah Ubangiji zai warware komai Fatima. Ki rage kuka, kin ga baki kaɗai bace. Kar abin da yake cikin ki kuma ya samu matsala. Tabbas tashin hankali wajibi ne, amma ki sassauta wa kanki. Kin ga yayanki ya ce zai tsaya miki kai da fata. Zai tabbatar an bi miki haƙƙinki, kin ji diyata? Miƙo min hannunki ki tashi, Ubangiji zai duba lamarinki. Umman Fatima ta ɗora da faɗin, ba ni da ikon cewa ke kika aikata ko ba ke bace. Sai dai abu ɗaya na sani, kuma shi zai tabbata. Ki daina kuka idan har baki da laifi, Ubangiji yana nan a madakata. Allah shi ne yake sanar da dukkan wani al'amari na bawa. Idan kuma ke kika kashe shi, to tabbas Ubangiji ba a zalimin bawansa ba ne. Yana nan a madakata, zai karɓa masa haƙƙinsa a kanki. Tsugunnawa Usman ya yi ɗago ta, ya zaunar da ita akan benci ya ce, Fatima, zan ɗaukan miki lauya. Dan Allah duk abin da kika sani kada ki ɓoye. Ki faɗa musu gaskiya al'amarin da kika sani, kin ji? Dan Allah Fatima ki cire tsoro. Wallahi idan duk jikina kunnuwa ne, ba zan taɓa yarda cewa ke kika kashe mijinki ba. Ina jin babu daɗi a halin da kike ciki.
Da za su yadda da na ce a dawo da laifin kaina, Fatima. Dago idanunta ta wanda baki ɗaya sun rikide sun koma jajawur tsabar kukan da ta sha. Yaya, ta kira sunansa murya a dashe, dan gaba ɗaya kuka ya galabaitar da ita. Ga wani irin ciwon kai da take ji, kamar kanta zai rabe biyu, haka take ji. Na maka alƙawarin zan faɗa musu iya abin da na sani, kuma insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Ko ba komai akwai jarirai a cikina. Ubangiji ba zai bari a cutar da ni ba domin su. Na gode da kulawar ku gare ni, Allah ya ba ku lada. Baba, Inspector Bashir ya kira yana shigowa ofishin, don Allah ku bar tattaunawa haka, lokaci fa ya ja. Ku yi haƙuri sai zuwa wani lokacin, yanzu likita zai duba ta ne. To, Baba ya furta yana yi wa Inspector godiya tare da sa masa albarka. Suka yi bankwana suka bar wurin, zuciyoyinsu cike da tausayin ɗiyar tasu. Gwaje-gwaje likita ta yi mata a ɗakin da ake keɓance marasa lafiya a cikin police station ɗin. Dafe cikinta ta yi, likitan ta kalle ta cike da tausayawa. Tana faɗin, "Watan cikin nawa yanzu?" 8, ta furta cikin ƙarfin hali. "Sannu," cewar likitan. "Ki rage damuwa, duk da na san hakan abu ne mai wahala a gare ki. Sai dai idan kin bar wa Allah lamarin ki zai duba. A yanayin da kike ciki gab kike da haihuwa, kuma idan damuwa ta tsananta, jinin ki zai hau. Abin da ba a so ga mai ciki kenan. Dan Allah Fatima ki yi haƙuri, kin ji? Zan sa a mayar da ke asibitin mu don zaman ki a nan hatsari ne sosai. Kin fi buƙatar zaman asibiti a yanzu." Bata ji ta bakin Fatima ba ta juya wajen inspector. "Yallaɓai, matan na buƙatar kulawa sosai. A halin da take ciki akwai matsala barinta a wurinku, duba da tsohon cikin da yake dab da haihuwa. A halin da take ciki damuwa mai yawa tana iya sa jininta ya hau. Idan ta ci gaba da zama a irin yanayin nan, to za a samu babban matsala. Yanzu a halin da take idan ba a yi da gaske ba, kila sai dai a yi mata tiyata." Murmusawa inspector yana wasu 'yan rubuce-rubuce akan wasu takardu, sannan ya miƙa mata. "Za ta koma asibitin ku da rakiyar jami'an mu guda huɗu tare da ku." Godiya ta masa ta miƙe ta koma ɗakin, ta taimaka Fatima suka shiga cikin mota, da kuma jami'an tsaro mata biyu maza biyu a tasu motar. Babi na uku. Juyawa ta ga DPO da ke tsaye a bakin wurin, yana ba wa motocin wasu jami'an tsaro umarnin bin bayan su. Godiya ta masa suka ɗauki hanya. Ba su zame ko ina ba sai asibitin 44 da ke kan titin gidan gwamnati. Babban asibitin gwamnati ne na jami'an tsaro. Ta babban gate suka shiga, sojojin da ke bakin ƙofa suka ɗaga masa hannu suka wuce. Suna shiga Dr. Amina ta fito daga motarta, ta ba da umarnin a ɗauko mata kujerar ɗaukar mara lafiya. Ba a ɓata lokaci ba wata nurse ta fito da kujera ta ajiye a bakin mota. Buɗe motar dakta tai ta dubi Fatima da ke riƙe da cikinta tana cije leɓe. Hawaye na saukan mata akan kuncinta. Miƙa mata hannu tai tana cewa, "Miƙo hannunki na taimaka miki ki hau kujera." Daga hannu tai ta miƙa wa Dr. Amina ta taimaka mata ta hau kai. Ita ta tura ta zuwa ɗakin da ake kula da masu tsohon ciki da waɗanda aka yi wa tiyata. Taimakon gaggawa suka shiga bata, dan suna ƙarasowa ta fara amai. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara fita daga hayyacinta tana wani irin zabura. Da taimakon Allah suka samu ta dawo daidai. Dakta ta kira DPO ta sanar da shi halin da ake ciki. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kira Alhaji Al-Amin ya shaida masa halin da ake ciki. A lokacin Alhaji na zaune cikin 'yan uwansa. To kawai ya bawa DPO amsa ya kashe wayar. Yana sauke wayar ya dubi inda matarsa take, ya sanar mata abin da yake faruwa. Tsaki ta ja ta ce, "Wallahi duk wanda ya taka inda take babu ni babu shi har abada. Me za mu yi da gadon tsiya? A cewa yarinya na saboda son zuciya ta kashe min yaro na? Ai tsakaninmu sai dai mu haɗu a kotu. Ban lamun cewa kowa zuwa duba ta ba." Fada take sosai kamar ta ari baki. Biye mata abban ya shi ma suka dinga tijara da gargaɗin duk wani nasa a kanta. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke Fatima tun bayan samun kanta da tai, sai ƙarfe 10 na dare ta farka. Tana buɗe ido ta tozali da Dr. Amina zaune a gefenta. Muskutawa ta ta gyara kwanciyarta. Saurin juyawa daktan tai tana mata sannu. Da ƙyar ta iya amsawa da muryarta da bata fita sosai. "Dakta," Fatima ta kira sunanta a wahale. "Da gaske mijina ya mutu?" Da mamaki take kallonta, amma sai ta ɓoye mamakin da ta farta. "An masa sutura awanni 5 da suka wuce." Ta limshe ido, wasu hawaye masu ɗumi suka biyo kuncinta. "Shi kenan sun raba mu, sun kashe ka. Ina zan sa raina? Wani wace irin rana ce? Ya zan yi na fidda kaina a cikin wannan ibtila'in? Allah sarki mijina mai so na." Jin an dafa ta ne yasa ta yi saurin buɗe idonta, wanda launinsa ya koma kalar wuta. Murmushi ta saki wanda ya fi kuka ciwo, tana kallon likitan da ta dafa ta. "Fatima," ta kira sunanta. "Me yasa zaki mai da damuwa ta zame miki ƙawa a wannan yanayin da kike ciki? Ki taimaka don Allah ki bari jininki ya sauka ki haihu lafiya. Insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Allah na sane da komai." Girgiza kai tai, tana jin ina ma ta mutu ta huta. Ruhinta ya samu salama. Ina ma Allah ya ɗauki ranta a daidai wannan lokacin. Gyara kwanciyarta ta sake kai dubanta ga dakta.
Ki taimake ni ki kira min yaya, ki shaida masa ya gaya wa mama cewa ina asibiti. Ta zo mu ban kwana. Wataƙila ba zan tashi ba, ni ma bin Ahmad zan yi. Ba zan iya jura wannan rayuwar ba. Gara na bi shi na huta da wannan masifar. To, shi ne kawai abin da daktan ta amsa mata, ta matsa gefe. Kai tsaye DPO ta sake kira, ta sanar da shi cewa Fatima ta ce a gaya wa gidansa cewa tana asibiti. Ya amsa mata, daga nan suka yi sallama ta ajiye wayar, ta miƙe ta bar ɗakin. Kwanan Fatima biya asibiti ta fara samun sauƙi, da taimakon Dr. Amina da take bata kulawa, da kuma yawan shawarwarin da take bata. Dan yanzu alhamdulillah, tana zama ta ɗauki lokaci ba tare da ta fara zancen Ahmad ba. Duk yanda Abba ya so su ganta, an hana su, dan an fi so ta samu lafiya, sannan a yi mata tiyata don a cire abin da yake cikinta. A ɓangaren iyalan Alhaji Al'amin, bari suka yi da zancen Fatima na asibiti, kaf ahalin gidan babu wanda ya je duba ta. Faɗan duniya Alhaji Abubakar, yayan mahaifin Ahmad, ya yi, amma sun yi kunnen uwar shegu da zancensa. Zaune suke a babban falon gidan Alhaji Al'amin. Su uku ne, mahaifin Ahmad, sai Salim da ke kusa da lauya. Hajara ce ta fito hannunta riƙe da babban tray ta dire a gabansu. Lemo ne sai ruwa da kofi a jere. Ajiyewa ta ta zauna a kujera. Barista Salahuddin ne ya dubi Salim ya ce, "Da kai za mu fara, bismillah. Duk abin da zaka gaya min ya kasance gaskiya ne zaka furta. Kai ne kuka shiga kai da Hajara gidan Ahmad, kuka fara cin karo da matarsa akan gawarsa. A wani yanayi kuka ganta?" A lokacin da muka bar ofisa ne da Ahmad, ya shaida min gida zai tafi, a lokacin ƙarfe 2 da 'yan mintuna na rana. Har na tafi na tuna da wasu takardu da ya ce min zai bani. Kuma gashi mun rabu akan zai je gurin ƙanwarsa Hajara, wacce aka mana baiko da ita. Ina dab da zuwa na tana zancen takardun. Na kira shi na ce ina ƙofar gidansu. Ya aiko min mai gadin gidansa ya kawo min takardun gurina. Hajara na fitowa ta ce min za ta je gidan yaya Ahmad karɓo sauran ɗinkunanta. Na ce ta bari sai zuwa dare, ta ce a'a, mu je dai. Ni kuma na ɗauke ta muka kama hanya. Ina ta kiran wayar Ahmad dan na sanar masa ya ƙyale mai gadin, kada ya turo shi. Amma nan busy, ganin hakan ya sa na ƙyale. Muna isa ƙofar gidan babu mai gadi sai gidan da yake a kulle. Na ɗauko wayata na kira layin Ahmad, na ji baya tafiya. Na kira layin Fatima, shi ma shiru, yana ta ringing amma ba a ɗauka ba. Muna cikin mota na ga mai gadi ya dawo akan mashin. Ya sauka ya sallami mai mashin ɗin, ya nufo mota ta muka gaisa. Ya miƙo min takardun tare da sanar da ni cewa ya je can an ce masa mun taho nan gidan. Na yi masa godiya, ya zura mukulli ya buɗe ƙofar gidan muka shiga gaba ɗayan mu. Da muka shiga cikin, Hajara ta ɗaga labulen ɗakin, suka ci karo da Fatima a jikin Ahmad, riƙe da wuƙa. Sai ta yi saurin ja da baya tana nuna min. A hanzarce na ja da baya muka dawo tsakar gidan, ne saurin kiran Abba na sanar masa da halin da ake ciki. Dama mun ga fitar shi da ƙannen Usman a mota. Shi ne muka sake komawa cikin gidan. Still muka iske ta a wurin riƙe da wuƙa. Numfasawa ya ɗauki ruwan da yake ajiye a gaban su ya kurɓa, ya nuna Hajara da ke gefensa ya ce, "Ina jinki, ya aka yi kema?" Zayyane masa yadda aka yi ta yi, kamar yadda Salim ɗin ya faɗa masa. Ya mayar da kallonsa ga Salim, ya ce, "Mutane na cewa kai amininsa ne. Za ka iya bayyana min dalilin da ya sa Fatima ta kashe Ahmad?" Eh, a kwanakin baya akwai wata hatsaniya da aka samu tsakanin Fatima da Ahmad. Ka san baya ɓoye min komai na rayuwarsa. Lokacin aurensu ya kai wata 5. Ranar mun taso daga aiki na matsawa abokina cewa zan je gidansa na ci abinci. Ya dage akan ba za ni ba, Fatima bata cika lafiya ba. Yau ma ta je asibiti. Na nuna masa fa ni sam abincin su zan ci, da haka ya bani na je gidan. Ganin na dage yasa ya ce mu je. Muna isa muka buɗe gate ɗin. A tsaye muka samu Fatima da Usman a baranda gidan suna magana, wanda daga nesa kana iya jiyo sautin Fatima. Dan ta ɗaga murya tana cewa, "Wallahi ba zan yadda ba. Dole a warware auren nan tunda gaskiya ta yi halinta. Ka yadda da magana ta, idan ba haka ba zan iya ɗauka kowane irin mataki wurin ganin na warware shi dan bana so." Da muka ƙarasa daidai su sai ta yi shiru, muka gaisa, Usman ya mata sallama, a gaba na shaida wa Ahmad zai dawo zuwa dare insha Allah. Muka masa a sauka lafiya, na juya ina tsokanar Fatima, wanda kana kallonta ka san hankalinta ba a kwance yake ba. Maman biyu, na kira sunanta. Ta balla min harara tana faɗin, "Hajar ce za ta haifi biyu ba ni ba." Daga nan ta shige wata cikin mu ma muka bi bayan ta ina ta zolayarta. Ban wani jima ba na bar gidan. Washe gari ina ofis sai ga Ahmad ya shigo. Ina kallon sa na gane yana da damuwa a tattare da shi. Na bari sai da muka gaisa, na ce, "Abokina, me yake faruwa ne? Ba na son ganin ka cikin damuwa wallahi." Ya gaya min abin da yake faruwa. Dariyar ta zame masa ɗabi'a yayi, ya ce, "Ba ma ɓoye wa juna komai. Jiya Fatima ta zo min da wani al'amari akan sai na rabu da ita, saboda tun farko akwai alƙawarin aure tsakaninta da Usman. Aka fasa auren saboda jinin su ya zo iri ɗaya. Shine jiya da ta je asibiti aka mata test, aka tabbatar mata da ita AA ce. Shine rikici ya tashi a gidan, ta ce sai dai ya raba auren. Iyayenta suka ce ba su yarda ba sam, kada ta aikata haka.
Jiya da kaga Usman ya rako ta gida ya kuma sake dawowa da daddare. Ya jaddada mun ko me za ta ce kada na sake na ji haushi. Balle na ce zan rabu da ita. Haka dai ta bani baki. Har ya zana da ita yana mata faɗa sosai. Har dai ta bani haƙuri akan abin da ta faɗa min. Mamaki ya kama ni tunowa da kalamanta na jiya da muka yi. Shine na cewa abokina shine dama na tana cewa za ta ɗauki mataki akan abin da ya dace? To Allah ya kyauta. Tunda har yayanta ya kwantar da tarzomar. Kai ka yi haƙuri ka ci gaba da addu'a, Allah ya sauƙaƙa mata zuciyarta a kanka. Ku ci gaba da rayuwarku, abokina. Iyakar abin da na sani kenan dangane da su. Wannan ce rigimar da na san sun yi, har Fatima ta yi farcin cewa za ta ɗauki matakin da ya dace da su. Barista ya dubi Alhaji Al'amin da ke zaune nesa da shi kaɗan ya ce, "Kai ma ka shaida min shigarka ta biyu, ka ganta da wuƙa akan gawar Ahmad ko?" "Eh," Alhaji Al'amin ya bashi amsa a taƙaice. Tattara takaddun barista ya musu sallama ya bar gidan. Babi na huɗu. Dr. Amina ce a zaune a kusa da ita. Mammatsa mata kafafunta take yi wanda suka kumbura saboda yanayin jikinta. Dago fuska Fatima ta dubi dakta. Ta ce, "Yau yaya ya ce zai turo lauya ya zo gurina ko?" "Eh, zai zo an jima kaɗan, amma fa sai kin kwantar da hankalinki. Sannan ki nutsi ki fayyace masa komai akan abin da kika sani. Kada ki ji tsoro, ki nutsi sosai. Muddin kina so a ƙwatar miki haƙƙinki, sai kin ba da bayani. Na san lauyan da Usman ya ɗaukar miki, babban lauya ne wanda ake ji da shi. Muddin kika kasance mai gaskiya, to cikin ikon Allah Ubangiji zai bashi nasara har ya ƙwatar miki ‘yancinki." A jiya zuciya Fatima ta sauke. Jan ana taɓa hannun ƙofar ya sa suka mai da hankulansu ga baki ɗaya kan ƙofar da aka turo. Bakinsa ɗauke da sallama ya ƙaraso cikin ɗakin. Gaishe da dakta yayi ya nuna mata ID card ɗinsa, yana zama kan kujerar roba da ke zaune a kusa da dakta. Fatima ta gaishe shi, ta kau da kai gefe, zuciyarta na mata raɗaɗi. Jin an kira sunanta yasa ta waigo tana dubansa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya furta, "Sunana Barista Aliyu Haidar. Ni ne wanda Usman ya turo gurinki akan kes ɗinku ke da mijinki." Fatima ta limshe ido, zuciyarta na lugudan bugawa. Ji take yi kamar za ta faso waje. Wasu hawaye masu zafi suka samu nasarar sakowa a kuncinta. "Ahmad," ta farta a ƙasan zuciyarta, "Allah ya gafarta maka. Ubangiji ya kyautata makwancinka. Allah ya sa can tafi maka nan. Ubangiji ya fito da abin da ka bari duniya lafiya. Ya raya maka su akan tafarkin tsira, mijina." Sunanta ya sake kira. Jin ya kira sunanta bata amsa ba, ya sa daktan ta girgiza mata kafaɗa. Da sauri ta juyo gare su tana ajiyar zuciya. "Haba Fatima," cewar Dr. Amina. "Ba za ki bar dogon tunanin nan ba wai? Ki duba lauya ne a gabanki, ki nutsu please." Numfashi ta fesar gefe, ta jiyo tana duban wanda aka kira da lauya. Ta gaida shi ya amsa, "Fatima," ya kira sunanta. "Sunana Barista Aliyu Haidar, wanda Usman ya turo. Akwai tambayoyin da nake so ki bani amsa. Menene takamaiman abin da ya faru tsakaninki da Ahmad a ranar da zai bar duniya?" Ahmad, Ahmad, Ahmad. A jere ta furta sunan shi, wanda ya haddasa mata jin mutuwar ta da mata sabuwa fil, kamar yanzu take ganin gawar shi kwance a falo. Rintse ido tai tana karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil a cikin ranta. Ta soma magana cikin ɗan ɗaga murya, ta yadda zai iya jiyo ta daga inda yake a zaune. Mun tashi lafiya ƙalau ni da shi a safiyar ranar. Ina cikin ɗakina a kwance shigo daga masallaci bayan sallah asuba. Na gaishe shi kamar yadda na saba kullum, ina daga kishingiɗa akan sallaya. Shi kuma ya furta min, "Kin dai sallah ko baby, dan lokaci ya fara ja?" Na yi dariya na ce, "Bebin baby na yi, yanzu haka yunwa nake ji, ga zafi da yake taso min." Kusa da ni ya zauna ya ja karan hanci na. "Ranki ya daɗe, me zaki ci? Yanzu a kawo miki. Na lura babies ɗin baby ba sa wasa da ci." Na ƙyalƙyale da dariya. Ina kallon shi na turo baki gaba. "A gafarce ni matata ta kaina uwar biyu. Bari na je yanzu na kawo miki ti da soyayyen kwai. Ina fatan hakan ya miki ko habibtiyata?" Na gyaɗa masa kai. Bai jira jin ta baki na ba ya fice. Cikin mintocin da ba su wuce 10 ba, sai gashi da ti mai kauri da soyayyen wainar kwai. Ya ajiye farantin a gabana ya miƙo hannu yana gyara min zamana da kyau. Ya soma bani abincin. Ina kammalawa na ji ina jin bacci saboda yanayin ciki na mai sa bacci ne sosai. Nan da nan kuwa bacci ya ɗauke ni. Don ko hirar da muke yanzu da kai sai kaga ba wuya bacci ya ɗauke ni. Ya je mai da kayan ya dawo ya ga ina limshe ido. Yayi dariya, ya ce, "Abin ya zo ko hubbi na?" Na gyaɗa masa kai. Ya matso kusa da ni ya min addu'ar bacci tare da karatu cikin kunne na har bacci ya awon gaba da ni. Ban farka ba sai 11 na safe. Ko da na tashi baya nan, dama na san 8 yake fita ofis, sai 6 yake dawowa. Na miƙe da taimakon Ubangiji, na zaro takardar da na san wajibi ne a gurin shi ya bar min ita kullum idan zai fita. Wannan al'ada shi ce tun ina amarya. Na ciro ta na ga ya rubuta, "Gare ki amintacciyar matata.
Na so ki farka ko dan na sake jin daddaɗan muryarki mai kama da sarewa. Sai dai abin da yaran mu suka zaɓa ya fi komai muhimmanci, matata ta kaina. Na tafi office. Na kalli kyakkyawar fuskarki a lokacin da kike bacci, matar su. Na ga kin ƙara kyau fiye da kullum, babyn baby. Ina alfahari da soyayya ki gare ni, princess. Ki tashi cikin amincin Ubangiji tare da kulawarsa. Ni na tafi, sai Ubangiji ya nufe ni da dawowa. Idan ban dawo ba, ki yafe min saboda halin rayuwa, matata ta kaina. Bare ma muna tare za mu ga babies ɗinmu masu kama da ke, ruhina. Yanzu ki tashi, na san kin shagala da jin kalamaina. Girkin ki yana kula. Idan akwai abin da kike buƙata, ina nan ina jiran ki, princess. Sannan ruwan wanka yana bayi, na ajiye miki shi ma. Ban amince ki duk wani aiki na motsa jiki ba, matar su. I love you with all my heart, baby. I miss you. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.